الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na'am.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allahu akbar. Ahlus sunna ba ku a ta'addanci. Ahlus sunna ba 'yan ta'adda ba ne. Yanzu ku kalli taron jama'an da ke wurin nan. Idan da za mu zama 'yan ta'adda, kuna ga Najeriya za ta zauna lafiya? Afirka za ta iya tashi ko ba za ta tashi ba? Amma masu zuwa wajen wa'azi da da'awa, akwai wanda ya riƙe ko da reza domin ya cutar da wani? A'a, ahlus sunna ba 'yan ta'adda ba ne. Mu aikin mu wa'azi, mu aikin mu karantarwa, mu aikin mu ilmantarwa, ba ma ta'addanci. In ka ji an yi ta'addanci, a kanmu ake yi. Amma mun san Allah madaukakin sarki ya yi albishir, ya ce wala ya tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zaci waɗannan da aka kashe su cikin hanyar Allah ba su taka ba, ba su zubar ba, ba su cutar da kowa ba, ba wanda suka yi wa ta'addanci, ba abin da suka yi. Wa ma naqamu minhum illa
ما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Babu da wani laifi da muka yi. Laifin mu shine mun yi imani da Allah. Laifin mu shine mun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Laifin mu mun ce sai an riƙe aqida. Laifin mu mun ce sai an bi sunna. Laifin mu mun ce sai an gyara halaye. Laifin mu mun ce sai an yi adalci. Laifin mu shine mun ce sai an daina zalunci. Banda wannan, babu da wani laifin da ake ta'addanci a kanmu. Allah ya ce to irin wayanda aka kashe akan wannan hanya, kada ku ɗauka matattu ne. Wallahi ba matattu ba ne, rayayyu ne. Wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Malam Jafar ya mutu, an daina jin wa'azinsa, an daina jin karatunsa. Masu jin wa'azinsa da karatunsa ƙaruwa suka yi ko raguwa suka yi? Kenan yana mutu, amma kai man yana yaya? Kamar yana raye. Ku kalli malamin bidiya da ya sha bidiya ya ƙoshi, yana da rai ma a mace yake, shiru kamar mushriki ya ci shiru ya sha ruwa. Bal ahya'un, Allah ya ce a raye suke, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ana ciyar da su, inji Allah madaukin sarki. Ya Allah, ka tabbatar da addininka, ka tabbatar da sunnan manzanka a bayan ƙasa. Masu kashe maluman addini, masu kashe maluman addini, masu zubar da jini masu da'awa, ku saurara ku ji saƙo daga Allah. Allah ya ce mu gaya muku, in ba ku karanta Qur'ani, ku duba suratu Ali Imran: innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina.
الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
To yaya? Mu je gaba.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Wa ma lahum.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladzina yakfuruna bi ayati llah, lalle waɗanda suke kafircewa da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyyin, sannan suke kashe annabawa, bi gairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba. Laifin mai Muhammad Awwal Albani ya aka kashe shi? Da wani haƙƙi aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano? Da wani haƙƙi ake kashe maluman sunna? Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suke kashe waɗanda suke umurni da adalci a cikin mutane. Su wane ne ke umurni da adalci a cikin mutane, ya ku bayin Allah? Wasu irin malamai na bidiya ko na sunna? Maluman sunna su ne ya'muruna bil qisti minan nas, su ne suke yin wazi, Suke faɗin gaskiya, suke cewa bokaye ku daina, suke cewa malaman bidiya ku daina, suke cewa mazinaciya ki tuba ki daina, wacce ba ta sa hijabi ta saka, mai cin riba a kasuwa ya daina, suke wa ciyaman na local government wazi, suke yi wa gwamna wazi, suke yi wa shugaban ƙasa wazi, suke tara al'umma su isar da saƙon Allah, suke yi wa sarakuna wazi, su ne masu umarni da adalci a cikin al'umma. Wannan aikin maluman sunna ne, su kaɗai suke yin wannan. Malamin bidiya sai dai ya kalli bakinka ya ga ta ina bakin ya karkace ya ce ta nan Allah ya ce a zubar da yawu. Ba gwamna ba ko mai kuɗi, malamin bidiya bai iya yi mashi wa'azi. Da mai kuɗi ya ce abin ba sai an bi hankali, ya ce ba matsala Alhaji, kai me damuwarka? Yau ai yadda kake babba a duniya, a lahira ma haka ne. Ai ka masali duniya ka masali lakirai. Ka ji wata aya mun bincike a Qur'ani mun gagara samu ta. Malaman sunna su ne ya'muruna bil qist minan nas. To waɗanda suke kashe alladhina ya'muruna bil qist minan nas, Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim. Kai musu albishir da azaba mai radadi, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce masu kashe malaman sunna, ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka rushe gaba ɗaya a duniya, sannan ayyukansu suka rushe gaba ɗaya a lahira. Ba lada a duniya, ba lada a lahira, sakamakon jahannama. Allah ya ce wa malahum min nasirin, sannan ba su da wani mai taimako da zai iya taimakon su, in ji Allah maɗaukin sarki. Ya ku bayin Allah, ya ku shugabannin Najeriya, ya ku sarakunan Najeriya, ya ku gwamnonin Najeriya, ya ku 'yan majalisar Najeriya, ya ku sanatocin Najeriya, ya ku honorable, honorable and honorable, honorable. Ku sani matukar ana zubar da jinin maluman sunna a Najeriya, bala'i ba zai daina sauka ba a Najeriya. Zan tambaye ku tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, tun daga ran da aka kashe Malam Jafar a Kano, Najeriya ta ƙara zama lafiya? Daga ran da aka kashe Malam Jafar zuwa yau, bala'in Najeriya ƙaruwa ya yi ko raguwa yi? Ninninkuwa ya yi ko bai ninninku ba? Idan aka zubar da jinin malamin sunna a ƙasa, bala'i ya rinka sauka a ƙasar. Wancan bala'in bai ƙare ba, ba a gano suwa suka kashe shi ba, ba a bayyana su ba. Ana cikin wannan bala'i kuma ga wani bala'i an ƙara aikatawa na kashe malamin sunna. Ke Najeriya, anya kuwa Najeriya, ana kashe maluman sunna a cikinki, abin da ya samu Bani Isra'ila ba zai same ki ba kuwa? Wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsiduna
إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Fa idza jaa wa'du ulahuma.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار. وكان وعدا مفعولا.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Sai Allah ya ce mai?
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
In suka ƙara kashe wani.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah madaukin sarki ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi. Mu hukunta ga bani Isra'ila a cikin littafi. Ma'ana Allah madaukin sarki ya sanar da bani Isra'ila a cikin littafin At-Taura. Mai Allah ya ce da su?
La tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi ɓanna a bayan ƙasa sau biyu, in ji Allah maɗaukin sarki. La tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Menene ɓanna da Bani Isra'ila za su yi guda biyu? Ɓanna ta farko da suka fara shine kashe maluman sunna irin su Shaya, da ɗaura maluman sunna irin su Armiya. Ba su ji ba, ba su gani ba, aka rinka bin maluman sunna ana kashewa. Wannan shine ta'addanci na farko da Bani Isra'ila suka aikata. Da Allah ya ce fa iza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaihim ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal diyar. Da suka kashe maluman sunna, Allah ya ce ba zan bari ba, ina kishin maluman sunna, ba mai taba su a zauna lafiya, idan an taba su zan saukar da bala'i, inji Allah madaukin sarki. Da kuka kashe maluman sunna, ya ku Bani Isra'ila, sai Allah madaukin sarki ya turo muku wani sarki ɗan ta'adda, sarkin Babil, ya shigo ya rinka yi wa Bani Isra'ila kisan gilla, ya rinka yanka su, ya rinka kakkashe su, yana malalar da jinin su a ƙasa. Babban kwamanda ya ce a rinka kashe Bani Isra'ila, yana bayan gari sai jini ya malalo tun daga cikin gari ya je zuwa sansaninsa, ya shiga ƙarƙashin dokinsa. Saboda me? Saboda Allah yana ramuwar gayya a kansu, saboda sun kashe malamai na sunna, sun kama maluma na sunna, wato suna ɗaurewa. Bala'i da ya same su na biyu, wannan bai isa ba, sai suka ƙara wucewa gaba, suka fara kashe annabawan Allah, inda suka kashe Annabi Zakariya alaihi salam. Annabi Zakariya alaihi salam bai ji ba, bai gani ba, saboda ya ba da fatawa, fatawa da ta dace da addinin da Allah maɗaukin sarki ya saukar. Sarki ya sa a kama shi a yanka. Haka aka kamo shi aka yanka, aka yi kyauta da kansa wa mace akan faranti na zinari saboda wulakanci. Jini sai ya zuba ƙasa, jini yana tafarfasa a ƙasa, a tura ƙasa a binne jinin, jini ya ƙara haurawa kan ƙasar, a sake binnewa, jinin ya rinka haurawa kan ƙasar yana tafarfasa. Daga nan hankali ya tashi. Waɗannan mutane ba su tsaya a nan ba, suka sake wucewa suka kashe Annabi Zakariya alaihi salam. Allah madaukin sarki ya ce ba zan bari ba, an kashe masu da'awa, an kashe masu isar da sakona, bala'i ya rinka sauka a kanku. Allah ya sake turo wa Bani Isra'ila da 'yan ta'adda, bala'i kan bala'i, aka turo musu daga yadusu, ya rinka musu kisan gilla, sai da ya kashe sama da mutum 70,000 a wannan lokaci. Aka yanka matansu, aka yanka 'ya'yansu, aka kwashe dukiyarsu, aka ruguza masallatansu, Baitul Maqdis ɗin ma aka ruguza ta a daidai wannan lokaci. Saboda me? Saboda an zubar da jinin masu isar da saƙon Allah, an zubar da jinin masu cewa Allah ya ce, an zubar da jinin masu cewa Annabi ya ce. Wallahi idan ba a ɗauki mataki kan wayannan jinai ne da ake zubarwa na masu isar da saƙon Allah ba, bala'i zai ci gaba da sauka a Najeriya. Allah ya fusata, Allah ya yi fushi, Allah ya fusata, ya yi fushi da Najeriya. Ya ku 'yan Najeriya, idan kun sani ku sani, idan ba ku sani ba ku sani, Allah ya yi fushi saboda an zubar da jinin malamin sunna a ƙasa. Jinin malamin sunna mai tsada ne, idan an zubar da shi ƙasa sai bala'i ya biyo baya. Ya Allah, ka tona asirin wanda suka kashe Malam Jafar. Ya Allah, ka tona asirin wanda suka kashe Albani. Ya Allah, ba wai wanda ya harba bindigar kawai ba. Ya Allah, wa ya aiko shi? Ya Allah, wa ya turo? Ya Allah, wa ya sponsoring? Wa ya sayo bindigar? Wa ya ba da? Wa ya ɗauki nauyin? Wa ya ba da umarni? Wa ya ce aje a yi? Ya Allah, kai daga daga su gaba ɗaya. Duk wanda yake da hannu kan kashe Awwal Albani, ya Allah, kai rugurgure. Ya Allah, ka saukar masa da bala'i. Ya Allah, ka saukar masa da bala'i. Ya Allah, ka kife shi upside down. Ya Allah, ka saukar masa da bala'in da ka saukar wa mutanen Annabi Nuhu. Ya Allah, ka saukar masa da bala'in da ka saukar wa Fir'auna da Hamana da Karuna da Bukutu Nasar. Ya Allah, ka saukar masa da fadamdama alaihim rabbuhum bi zambi. Ya Allah, duk wanda suka yi da hannu a wajen kashe Muhammad Awwal Albani, Allah ka hana su zaman lafiya. Allah ka firgita su, Allah ka ruda su, Allah ka gigita su, Allah ka kaba su hankalin su ya kwanta. Idan suna da mulki, Allah ka ƙwace. Duk mai mulkin da yake da hannu kan kashe Albani, Allah ka ƙwace mulkinsa. Allah ka ƙwace mulkin. Allah ka kare. Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka tozarta shi. Allah ka mai da shi asfala safili.
Ya Allah, idan ɗan kasuwa ne mai dukiya, Allah ka ƙwace dukiyar shi, Allah ka talautar da shi. Ya Allah, in yana da buƙata a wajen ka, kakka bashi, kakka biya masa bukatarsa. Allah ka sa masa bala'i, ka hada shi da bala'i, ka hada shi zama da bala'i. Ya Allah, bala'in wutar jahannama ko cikin kwankwalati ka ɗebo ka zuba mashi. Ya Allah, ka sa ya mutuwar zana, Allah ka sa ya mutuwar kwando, Allah ka ɗura masa ɗaran ababi, Allah ka sako masa duwatsun Annabi Lot. Ya Allah, muna roƙonka ka hada shi da bala'i, da bala'i, da bala'i, da bala'i, da balbalin bala'i. Kuma idan ka fasa kashe mu, Allah ya tsine maka albarka.